Na BBC ke magana akan mita 40 da mita 41 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka kuma a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke fata kun wayi gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji mutumin da ake ganin zai zama shugaban gwamnatin Jamus ya ce zai mai da hankali domin ƙarfafa dangantakar ƙasashen Turai. Nan gaba yau shugaba Zelensky zai gana da shugabannin ƙasashen Turai shekara 3 da Rasha ta mamaye ƙasarsa wato Ukraine. 'Yan Najeriya kuwa na ci gaba da muhawara kan littafin tarihin rayuwar tsohon shugaban ƙasar Janar IBB da ya tada ƙura.
Kaga akwai abubuwan da ya yi kuma ya fito fili ya faɗe su bisa gaskiya. Ni na san irin abubuwan da yawa ƙasar nan. Gaskiya mutum ne mai hulɗa da mutane, kuma har yanzu mutane suna tare da shi.
Baraka ta kunno kai kan shugabanci a APC a jihar Kano, inda ƙaramin ministan gidaje na Najeriya ya barazana ficewa daga APC idan aka sake zaɓar shugaban APC na Kano. To sai dai kuma Abdullahi Abbas in ya mai da martani.
Mu a wajen mu 'yan jam'iyya dama ba dan jam'iyya ba ne, kuma ba mu sani ba aka bashi minista, kuma har shugaban kasa mun gaya wa cewa ba dan jam'iyya ba ne, antifati ya mana. Wannan shi sa yake faɗan hakan, shi ya san ba dan APC ba ne dama, so magana fita da APC ya dama tuntun ma fitacce ne.
Ma bar mu fara da labaran duniya. Mutumin da ake ganin shi zai zama shugaban gwamnatin Jamus nan ba da jimawa ba, Friedrich Merz, ya ce abu mai mahimmanci da zai mai da hankali a kai shine ƙara danƙon zumunci da kuma haɗin kan ƙasashen Turai, wanda ya ce ana buƙatar hakan domin rage dogaro ga Amurka.
Declaring the United States indifferent to this continent's fate, Friedrich Merz.
Wakilar BBC ta ce ayyana Amurka da wata sigar daban kuma hakan na fitowa daga babba cikin aminanta abin damuwa ne, ya kuma ɗasa ayar tambaya kan makomar ƙungiyar tsaro ta NATO. Mr. Merz ɗin da ya nuna fushi da sukar matakin jami'an Amurka na tsoma baki a harkokin Jamus bayan Elon Musk ya bayyana goyon baya ga jam'iyyar adawa ta AfD. Yayin da aka cika shekara 3 cif da Rasha ta yi wa Ukraine cikakkiyar mamaya, ana sa ran shugaba Volodymyr Zelensky zai tattauna da shugabannin ƙasashen duniya, cikin su har da Firaministan Sifaniya, yayin da shugabar hukumar gudanarwar Tarayyar Turai za ta halarci taron a birnin Kiev. Sauran shugabanni kuma za su halarta ne ta kafar intanet.
For Ukrainians, this feels like the toughest time they've faced since President Vladimir Putin.
Wakilin BBC ya ce a yanzu ne 'yan Ukraine ke fuskantar lokaci mafi tsauri tun bayan mamayar da Vladimir Putin ya yi wa ƙasar shekaru 3 da suka gabata. Fargabar su dai akan Donald Trump take, inda a baya sun san Biden yana tare da su. Mr. Zelensky dai na ƙoƙarin tattara aminan ƙasar domin su mara wa Ukraine din baya kan zargin shugaba Trump na Amurkan da yake ya kira shi da mai mulkin kama karya. Hamas ta ce ba za ta shiga tattaunawar shiga tsakanin da Isra'ila ba har sai ta sako fursunoni Falasɗinawa da wato 600, sama da 600, kamar yadda aka cimma yarjejeniya tun da fari. Isra'ila dai ta jirkirta sakin Falasɗinawan ne a ranar Asabar, alhalin Hamas ɗin ta miƙa ƙungiyar agaji ta Red Cross wato Isra'ilawa shidan da ta yi garkuwa da su. Firaminista Benjamin Netanyahu ya sha zargin Hamas da take sharuɗan yarjejeniyar tsagaita wutar da aka cimma a tsakanin su. Ya kuma yi barazanar a kowane lokaci Isra'ila ka iya komawa yaƙin da suka kwashe sama da shekara guda suna gwabzawa. A farkon watan Maris ne dai wa'adin kashin farko na yarjejeniyar tsagaita wutar ke karewa. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. A yau ake sa ran wakilan ƙasashe kusan 200 za su ci gaba da tattaunawa kan sauyin yanayi ba tare da Amurka a cikinsu ba. Taron da zai gudana a birnin Hangzhou na China na zuwa ne bayan an fuskanci tsananin zafin da aka jima ba a gani ba a duniya, sai kuma ficewar Donald Trump daga yarjejeniyar ta Paris. Taron zai mai da hankali kan shirin gabatar da rahoton masu ruwa da tsaki kan sauyin yanayi da ake sa ran zai kammala a shekara ta 2028. Sai dai kuma ƙasashen da ke sahun gaba wajen fitar da gurbataccen hayaki kamar China da Saudiya na da ra'ayin lokacin yayi kaɗan a gabatar da wannan rahoton. Masu hasashen yanayi sun yi gargaɗin wasu yankunan ƙasar Japan za su fuskanci wato Dusar ƙanƙara a makonni masu zuwa. Zubar dusar ƙanƙarar dai a baya ta binne garuruwa da biranen Japan, musamman ma dai a kudanci. A yanzu haka yankin Aomori na binne cikin dusar ƙanƙara da ta kai zurfin mita 5, lamarin da ya janyo tsaiko ga matafiya da rufe makarantu, yayin da jami'an agajin gaggawa da jama'a ke aikin kwashe dusar ƙanƙarar da ke rufin gidajensu. Arewacin Japan dai na daga wurare mafi zubar da dusar ƙanƙara a duniya, sai dai akwai wurare da dama da suka fuskanci haka a lokacin hunturu. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Tuma da labar mu faro rahotannin namu daga Jamus, inda mutumin da ake ganin shi zai zama shugaban gwamnatin Jamus nan ba da jimawa ba, Friedrich Merz, ya ce abu muhimmi da zai mai da hankali a kai shine ƙara danƙon zumunci da haɗin kan ƙasashen Turai, wanda ya ce ana buƙatar hakan domin rage dogaro ga Amurka. Mr. Merz ɗin da ya bayyana hakan ne bayan da jam'iyyarsa ta masu ra'ayin riƙau, wato Christian Democrats, ta lashe zaɓen da aka yi a jiya Lahadi. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Shugaban jam'iyyar CDU ta masu matsakaicin ra'ayin riƙau, Friedrich Merz, ya bayyana sakamakon zaɓen a matsayin babban nasara ga jam'iyyarsa. Jam'iyyarsa dai ta CDU ta sha gaban abokan hamayya, amma ta kasa samun kashi 30 cikin 100 na kuri'un da suka yi tsammanin za su samu. A kuma sakamakon zaɓen ya nuna cewa jam'iyyar AfD mai matsanancin ra'ayin riƙau ita ce ta biyu bayan ta lashe fiye da kashi 20 na kuri'un da aka ƙirga. Sai kuma jam'iyyar Social Democratic Party ta shugaban gwamnatin Jamus wato Olaf Scholz, wadda ta kasance ta uku. A jawabin da yawa magoya bayansa, shugaban jam'iyyar CDU Friedrich Merz ya ce yana sane da ƙalubalen da ke gabansa, ya kuma ce ya zama dole ya kafa gwamnati.
Zunächst einmal haben wir diese Bundestagswahl
Ya ce da farko dai mun samu nasara a wannan zaɓe, kuma ina son na gode wa waɗanda suka zaɓe mu da kuma waɗanda ba su zaɓe mu ba, kuma ina son na faɗa musu cewa za mu yi ƙoƙarin kafa gwamnati da za ta wakilci dukkanin al'ummar ƙasar, wadda kuma za ta magance matsalolin da ke gaban ƙasarmu.
Und wie diese Bundesregierung zustande kommen kann, das wissen
A halin yanzu ba mu san yadda wannan gwamnati za ta kasance ba. A bayyane take cewa ina son mu kulla ƙawance ne da jam'iyya ɗaya tilo, ba biyu ba, amma masu kaɗa kuri'a sun zaɓi abin da suke so, kuma ya zama dole mu amince da sakamakon zaɓen. A ɓangaren da ya shafi mu'amala da ƙasashen waje kuma, Mr. Merz ya nuna shakku kan makomar ƙungiyar tsaro ta NATO, tare da sukar abin da ya kira kutsen babu gaira babu dalili na jami'an Amurka, bayan da Elon Musk ya fito fili karara ya mara wa jam'iyyar AfD baya. A yanzu dai Mr. Merz zai shafe tsawon makonni yana tattaunawar haɗin gwiwa da jam'iyyu masu sassaucin ra'ayi.
Rahoton da Raliya Zubairu ta haɗa mana kenan. To daga siyasar Jamus sai kuma ta Najeriya, inda wata sabuwar cacar baki ta ɓarke tsakanin ƙaramin ministan gidaje na Najeriya Honorable Yusuf Abdullahi Ata da shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano Honorable Abdullahi Abbas kan batun shugabancin jam'iyyar a jihar. Yusuf Ata dai ya ci alwashin ficewa daga cikin jam'iyyar muddin Abdullahi Abbas ɗin ya sake dawowa a matsayin shugaban jam'iyyar APC a jihar Kano a karo na huɗu, yayin da Abdullahi Abbas ɗin kuma ke ciya dama can ƙaramin ministan ba ɗan jam'iyyar tasu ba ne, don haka a kai kasuwa. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
A wasu zafafan kalamai da ƙaramin ministan harkokin gidaje na Najeriya Honorable Yusuf Ata ya yi, wanda yanzu haka ke yawo a kafafen sada zumunta, na ci gaba da tayar da kura a siyasar jihar Kano, inda ya ikirarin ficewa daga jam'iyyar idan aka sake tabbatar musu da Abdullahi Abbas. Sai dai Abdullahi Abbas ɗin ya ce Yusuf Atan ba ɗan jam'iyyarsu ba ne, sannan kuma sun yi mamakin dalilan da ya sa aka ɗauko shi har aka ba shi mukamin minista.
Mu a wajen mu 'yan jam'iyya dama ba dan jam'iyya ba ne. A Kano gaba ɗaya a local government ɗinsa ce muka yi na uku a fage local government, kuma ba mu sani ba aka bashi minista, kuma har shugaban ƙasa mun gaya wa cewa ba dan jam'iyyar ba ne, antifati ya mana. Wannan shi sa yake faɗan hakan, shi ya san ba dan APC ba ne dama, so magana fita da APC ya dama tuntun ma fitacce ne.
Amma ana a ce kuwa mutumin da baya cikin jam'iyyar ku har a ce shugaban ƙasa wanda ɗan jam'iyyar ku ne kuma jagora ya ɗauko shi ya bashi minista.
Ai mu abin yana ta bamu mamaki, muna mamakin yadda aka yi wannan abin wallahi. Ai ba dan siyasa ba, dan siyasa ne na ƙaramar hukuma kawai. Mu muka saka shi a speaker, a speaker ma ya kasa, aka cire shi.
Sai da ba dan siyasa ba ne gogagge, dan siyasa ne na karamar hukuma na gida ma. Zaɓe kawai yake ci shikenan ya sa'a shikenan, amma bai san siyasar jihar Kano ko siyasa ba. Na farko ba a zo an ce za a yi zaɓe ba, ba a faɗi ranar zaɓe ba, ba a ce za rana ba, ba a faɗi ka'idoji ba, ba fa a taɓa maganar ma zaɓen nan ba. To me kawo ba rami me kawo rami?
To dan sarki kenan ba shi da mazancen yin takarar shugabancin jam'iyya a Kano kenan.
Ni gwamnan Kano nake so in zama, haka nake addu'a Allah ya bani.
Da alama dai wannan sabon rikici da ya kunno kai a jam'iyyar ta APC a jihar Kano na ƙara fito da irin rarrabuwar kai da takun saƙa a tsakanin 'ya'yan jam'iyyar da ka iya shafar tasirin jam'iyyar a jihar. Sai dai fitar irin waɗannan kalamai ka iya zamewa babbar jam'iyyar adawa a jihar Kano wato APC barazana, musamman ganin cewa akwai zarge-zarge da ke cewar za a iya fuskantar sabattar juyata tsakanin manyan 'ya'yan jam'iyyar. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To a jihar Kaduna da ke arewacin Najeriya ma dai batun na siyasa ne, inda wasu manyan 'yan siyasa ke ci gaba da kare matakan da suka ɗauka na sauya sheka daga wasu jam'iyyu zuwa jam'iyyar APC mai mulki. A kwanakin bayan ne dai jam'iyyar APC a jihar ta shirya wani taro inda ta gabatar da wasu manyan 'yan siyasa da suka shigo cikinta, waɗanda suka hada da tsohon gwamnan jihar Mukhtar Ramalan Yaro da wasu tsofaffin 'yan majalisar dattawa da majalisar wakilai. Honorable Muhammad Sani Sha'aban, wanda a karo na uku ya nemi tsayawa takarar shugaban, wato ya tsaya takarar gwamnan jihar na Kaduna, waɗanda suka yana kuma daga cikin waɗanda suka sauya shekar, ya shaida ba Yusuf Tijjani dalilin sunayen wannan.
Mun wayi gari a jihar Kaduna tsawon mulkin gwamna Uba Sani na shekara 2 zuwa yau, alhamdulillahi mun fahimci cewa duk da irin nauyi da ya tarar na basussuka da waɗansu abubuwa na ci gaba wanda shi Malam Nasiru ya fara kuma ya kasance an tafi an basu, muna ganin yadda yake ta yunkuri ya je ya dawo, ya je ya dawo. Muka fara ganin da jihar tana tsaye ta fara motsi, banda motsi ma ta fara murmurewa, har ta fara taka-taka, ma'ana za ta miƙe. To mu koma baya mu ce a'a, mu za mu sa ido ne mu ga shin zai iya. To muna ganin in muka yi haka mun cutar da kanmu, kuma ƙarya muke kenan, ba ma kishin al'umman jihar Kaduna, dalilin dawowar mu kenan.
To amma ina kuma ka baro kalaman da kuka riƙa yi, musamman kana cikin waɗanda suka riƙa kalamai a baya na cewa ita jam'iyyar APC ta sa al'umma cikin ukuba, har ma ya kai ga a lokacin ka nemi ka tsaya takara.
Ba ƙarya ba ne, duk wanda ya wayi gari musamman a wannan shashi na arewan Najeriya ya ce yau bai wahala akan irin 'yan ta'addan da suke sace mutane ana ciniki da su kamar yadda ake cinikin shanu da raguna. Ba ƙarya ba ne yau in ɗan arewa ya fito ya ce yau arewa abin da ya zama ginshiƙin ta noma, noman yana neman ya gagara, wasu wuraren ma ya gagara. Saboda haka hakika duk wayannan abubuwa ya faru ne a tsawon mulkin APC da kuma wanda ta zo ta gada tun daga shekara 16 na PDP. Saboda haka in mun waye gari mun ga cewa a ƙarƙashin mulki na Buhari na tsawon shekara 8 mun ga cewa babu yanda arewan ta tafi, musamman mu jihar Kaduna wanda yake zahan nan zuciya ce a arewacin Najeriya. Don mun fito mun ce yau ga wani bawan Allah da Allah ya bashi dama kuma yake kokarinsa da gaske, wanda in aka haɗa mishi hannu aka tallafa mishi to ba mamaki a cikin 100 ko da 45 ya kai mu na nasara, ba za mu ce ya gaza ba.
Haka ganin wasu za su ce mai yiwuwa kawai saboda abun nan ne na rashin aƙida na an gan ku nan gobe kuma ana ganin ku a nan.
Ko maki zai iya ma Sani Shaban shaidan cewa siyasarsa ta aƙida ce kuma har gobe bata canza ba.
Kai da kanka kayi batun irin matsalolin da ka ce an gani a wannan yanki na arewacin Najeriya, kama daga matsalar tsaro da sauransu. Kai a tunanin ka waɗannan matsalar duk sun kaune yasa yanzu kake ganin APC ita ce mafita?
Wato ba abin da muka sa a gaba illa gidanmu. Wanne ne gidanmu? Ita ce jihar Kaduna. Wannan bawan Allah wanda yake shugabancinta a yau, mun yi amanna da cewa wannan rashin tsaron shi ya kawo da dama wasu abubuwan da suke koma baya. To yau ko mutum ya ƙi ko ya so, ya ga irin nasarorin da yake samu a hankali a hankali. In muka haɗa hannu mun tabbatar da cewa za a iya samun nasara. Ba lalle sai mu ne a ce a'a wai mu ne muke kan kujera ta mulki ba. A'a, basiran da Allah ya baka, daman da Allah ya baka, sanayyan da Allah ya baka, ka tallafa ma wanda kai imani da koda bai ɗauki duka ba zai iya ɗaukar rabi amfani da shi. In kai haka ka taimaki al'umma.
Amma baka ganin mai yiwuwa misali inda kun ci gaba da tsayawa a jam'iyyar adawa watakila za ku fi iya ba da gudunmawarku da kake cewa domin tallafawa talakawa da al'umma?
Ai duk amfanin ilimi aiki da shi. Bai yiwuwa a ce baka da Gwamnati a local government kai ta ihu kuma kana so a saurari a ce ai maka canji. Ba ka da gwamnati a jiha kai ta ihu a dawa a ce kana son a tallafa. Ba ka da gwamnati a national ka ce kana yi.
A kodan da aka ambato suna cewa galibin ku da kuka fita kuka koma jam'iyyar APC nan mazaɓar kuma ba za ku iya ci ba.
In mutum ya ce a'a ba a cin zaɓe ko duk kwashi kwarab ne aka kwasa, to sai mu jira lokaci ko kuma a nemi al'umma ko ka nemi ra'ayin ma mutanen jihar ka gani.
Honorable Muhammad Sani Sha'aban kenan, tsohon ɗan majalisar wakilai daga jihar Kaduna. To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 7 ne saura minti 16 a Kadunar Najeriya da Ngaoundéré a Jamhuriyar Kamaru. Wannan shiri yana zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Ta gaba cikin shirin zamu je India, inda BBC ta bankaɗo yadda ake safarar maggan ƙwayoyi zuwa Afirka ta Yamma daga Indiyar. Za mu koma Najeriya, amma bari mu je Jamhuriyar Nijar, inda gamayyar ƙasashen Sahel da suka hada da Mali da Burkina Faso da kuma Nijar suka kaddamar da tutar kawancen ƙasashen a birnin Bamako na Mali, biyo bayan amincewar da shugabannin ƙasashe mambobin ƙungiyar suka yi a ranar 22 ga watan Fabrairu. An dai gabatar da tutar mai launin kore da tambarin ƙungiyar ta AES a tsakiya bayan kammala taron ministocin ƙungiyar a jiya Lahadi. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
A ƙarƙashin jagorancin Firaministan ƙasar Mali, Janar Abdullahi Maigani, ministocin ƙasashen uku mambobin ƙungiyar Sahel ta IOS suka ƙaddamar da tutar ta bai ɗaya, wanda shugabannin ƙasashen uku na IOS suka riga amincewa da shi. Alamar tutar, kamar yadda suka bayyana, ta nuna wani sabon mataki na ƙarfafa wannan ƙawancin, wanda aka samar da shi a watan Yulin 2024. Tutar ƙungiyar ta IOS mai launin kore tana ɗauke da tambarin ƙungiyar a tsakiyarta. Sai dai a cewar Firaministan ƙasar ta Mali, koren launi yana nuna alamar bege da wadata, wanda ke wakiltar dukiya da ƙarfin tattalin arzikin yankin. Wannan sabuwar alamar ta ƙunshi haɗin kai da muradun bai ɗaya na ƙasashen uku, inda suka ƙudiri aniyar yin aiki tare domin bunƙasa tattalin arziki da zamantakewar yankin. Ƙaddamar da wannan tuta na zuwa ne ƙasa da wata guda bayan fara aikin fasfo na ƙungiyar IOS a ranar 29 ga watan Janairun 2025. Waɗannan tsare-tsaren sun nuna maradun ƙasashen mambobin ƙungiyar na ƙarfafa haɗin gwiwarsu da sauƙaƙa zirga-zirgar jama'a da dukiyoyinsu cikin 'yanci a cikin yankin. Ƙirƙirar ƙungiyar ta IOS wani ɓangare ne na takun saƙa da ƙungiyar ECOWAS, wanda Mali, Burkina Faso da Nijar suka fice a hukumance. Don sauƙaƙa wannan sauyi, tsaffin fasfo na ƙasa da ƙasa masu tambarin ECOWAS za su ci gaba da kasancewa har zuwa lokacin da suka ƙare aiki, tare da yiwuwar maye gurbinsu da sabon fasfon na IOS bisa ga ƙa'idojin da aka ƙarfafa. Ƙungiyar ta IOS, wace ƙasar Mali ke shugabanta a shekararta ta farko, tana ƙara inganta ayyukanta domin ƙarfafa haɗewarta. Baya ga fasfo da tuta, an riga an samar da kayayyakin bayar da kuɗaɗe don tallafawa manufofin tattalin arziki da zamantakewa na ƙungiyar. Waɗannan tsare-tsare na nuna aniyar ƙasashen uku na ɗaukar nauyin al'amuransu na bai ɗaya tare da yin amfani da albarkatunsu da haɗin gwiwarsu. Wannan ƙawance ya buɗe sabon babi ga Mali, Burkina Faso da kuma Niger, yayin da ƙalubalen tsaro, tattalin arziki da zamantakewa ke ci gaba da wanzuwa a yankin.
A gaida Cima'ila Isufu. Sama da shekara 10 Afirka ta Yamma ta kasance sahun gaba kan matsaloli masu nasaba da shaye-shaye muggan ƙwayoyi, musamman ma dai tsakanin matasa. Dubban rayuka ne suka salwanta sanadin ta'ammali da irin waɗannan ƙwayoyi da ake saidawa a kan tituna. Sai dai kuma babu wanda ya taɓa fallasa asirin shugabannin kamfanonin harhaɗa magungunan da ake zargi da hannu a fitocin ƙwayoyin daga Indiya. Sashen binciken kwakwab na BBC Africa Eye ya ziyarci kamfanonin da ke sarrafa magungunan da kuma waɗanda ke cin gajiyar safarar su zuwa wasu ƙasashen. Ga fasarar rahoton Yaha Mashahudu.
Wannan dai shine wani bincike na baya-bayan nan wanda sashen binciken kwakwaf na BBC ya yi. Ya fallasa wani kamfanin har hada magunguna na India da ke ƙara jefa matasa yin tu'ammali da kayan maye a yammacin Afirka. Shi dai wannan wani babban kamfanin har hada magunguna ne da ke a India, kuma yana fakewa da cewa magunguna ne na halal. Yana jigilar miliyoyinsu zuwa Afirka ta Yamma, inda suke haifar da mummunar illa ga lafiyar jama'a. A wannan gari na Tamale da ke arewacin Ghana, miyagun ƙwayoyi na lalata rayuwar matasa. Mazauna yankin sun kafa wata runduna da za ta dakatar da ayyukan dillalan kayayyakin mayan.
We have to try all our best as a community to see the best we can do. We have to try all our best as a community to see the best we can do.
Dole ne mu yi iya ƙoƙarinmu a matsayinmu na al'umma domin samar da mafita.
That is what we are doing.
Abin da muke yi ke nan.
Bikoko yana da gidan gasa burodi, yana kuma ɗaya daga cikin shugabannin wannan aiki. Rundunar karta kwana tana a wannan waje don kamo dillalan miyagun ƙwayoyin.
Ban san komai ba, ba na ta'ammuli da ƙwayoyi.
You see how you disgrace yourself to this low. Look at kids. So you want to destroy people's children.
Ka gani ko? Dube yadda kuke tozarta kanku cikin ƙasƙanci. Yara suna kallon ku, don haka kuna so ku halaka 'ya'yan mutane.
Yayin da muke ratsawa sako-sako da tituna masu sarƙaƙiya, za ka ga masu shaye-shaye. Wasu suna ɗaukar ƙwayoyin a matsayin masu kashe zafin ciwo, wasu don taimaka musu ta hanyar yin aiki mai wuyar gaske, amma da yawa suna amfani da su ne kawai don su ji garau.
This place is being invaded by the drug peddlers. So that's why we are here this afternoon.
Masu sai da ƙwayoyi sun mamaye wannan wurin, don haka ne ma ya sa muka zo da yammacin yau, domin ganin inda suke samun miyagun ƙwayoyi.
Rundunar ta kama maza tare da ɗaruruwan ƙwayoyin maye. An gaya mini cewa wannan kusan abin da ke faruwa ne a kullum. To daga ina ƙwayoyin da suke fitowa? Duk abin da za mu sa ido a nan shine fakitin da aka kama. Akwai tambarin da aka yi a India. Miyagun ƙwayoyi na da tambari iri ɗaya ne da ake kai nasu akan titunan Cote d'Ivoire da Ghana da kuma Najeriya. Mun bi diddigin masana'antar zuwa India da kamfanin mai suna Avio Pharmaceuticals. Wani jami'in leƙen asiri ya amince ya shiga cikin masana'antar Avio, inda ya ayyana kansa matsayin ɗan kasuwa da ke neman shigo da miyagun ƙwayoyin. Bayan sun kammala zagayawa da su masana'antar, saura da me saura kuma a tattauna siyan miyagun ƙwayoyin. Vinod Sharma yana ɗaya daga cikin daraktocin Avio, yana kula da masana'antar da ke a wajen Mumbai.
I can clear from our custom. You can clear from your side. Every client working like this.
Daga nan zan iya daidaitawa da jami'an kwastam domin tsallakawa da kayan, yayin da ku kuma za ku daidaita da su daga ɓangaren ku. Ƙwayar tana da ƙarfi, idan za ka sha biyu ko uku a lokaci guda za ka ji wani yanayi na daban, jikinka zai sauya. Wannan shine abin da yara ke so, wanda yake sa su su ji su a sama.
This is very harmful for the health, but customer cannot understand. This is very harmful for the health, but customer cannot understand.
Wannan ƙwaya tana da illa ga lafiyar ɗan adam, amma mai ta'ammali da ita ba zai iya fahimtar hakan ba.
Nowadays, this is business.
A India duk wani magani da aka sarrafa don ƙetarawa da shi wata ƙasa kawai, to dole ne ya bi ƙa'idojin ƙasar da aka nufa za a kai. Hukumar kula da magunguna ta Ghana ta sanar da mu cewa wannan ƙwayoyi sun gaza cika ƙa'idojin shigo da magunguna da aka amince da su ƙasar. Ta hanyar jigilar waɗannan magunguna zuwa Ghana, Avio yana keta dokar India. Idan muka sake komawa cikin garin Tamale, an bar wa 'yan sintiri da ƙungiyoyi masu aikin sa kai don magance matsalolin shaye-shaye miyagun ƙwayoyi. A wannan yammaci sun taru a wannan wuri don su ƙona ƙwayoyin. Sai dai yayin da suke ƙonawa, waɗannan ƙwayoyi da ake sarrafawa Indiya sun hallaka miliyoyin mutane tare da haifar da matsalar ƙoshin lafiyar jama'a duk a yammacin Afirka.
Umar Shehu 'yan Leman kenan da fassarar rahoton Yaha Mashahudu. To muna gabatar muku da waɗannan rahotanni daga nan sashen Hausa na BBC. Idan muka koma Najeriya, ga alama ƙaddamar da littafi game da rayuwarsa da tsohon shugaban mulkin soji na Najeriya Janar Ibrahim Badamasi Babangida ya yi a makon da ya wuce ya sa 'yan ƙasar da dama sun shiga waiwaye kan yadda mulkin sa na shekaru 8 ya kasance. Yayin da da dama ke tuna manyan ayyukan da ya yi tare da son barka, wasu kuma na ganin akasin hakan. Alhaji Muhammadu Dodo Oroji, wani dattijo ne a arewacin Najeriya, ya shaida Haruna Shehu Tangaza cewa akwai darussa da dama da ya kamata shugabannin ƙasar na yanzu su ɗauka a wato su koya a zamanin mulkin na Babangida.
Kaga akwai abubuwan da ya yi kuma ya fito fili ya faɗe su bisa gaskiya. Ni na san irin abubuwan da yawa ƙasar nan, musamman arewacin Najeriya, ba ma arewacin Najeriya kawai ba, abin da yawa Najeriya. Gaskiya mutum ne mai hulɗa da mutane, kuma har yanzu mutane suna tare da shi. Bai taɓa rabuwa da mutanen da yake tare da su tun daga farko har zuwa yanzu. Don in ka duba ko wannan ƙaddarwar wadda aka wannan littafi, duk mutanen da yake tare da su shekaru da shekaru har yanzu yana tare da su, sai waɗanda suka ƙaru. Kuma yawa Najeriya ayyukan da suke, ina ganin cikin shugabannin ƙasa da waɗanda aka yi, ban ga akwai wani wanda a gaba gare shi ba.
Kamar waɗanne irin ayyuka kake magana a kai?
Akwai ayyuka da yawa, musamman in ka duba babban birnin tarayyar nan na Abuja, irin gine-gine da ya, irin hanyoyin da ya yi, irin jihohin da ya ƙirƙiro a lokacinsa, abubuwa na ci gaba. In ka duba irin su Road safety, yanzu ina tabbatar ma duk hanyoyin da ka ga ana amfani da su har yanzu, kashi 80 hanyoyin da Babangida ne ya yi. Yanzu ka duba irin su Central Mosque, masallacin nan na Abuja, in ka duba duk secretariats da yawa waɗanda ya gina, har yanzu ba a sake gina wasu waɗanda suka kai su ba ko suka kai yawan su ko suka yi ingancin su.
Amma wasu na tuna shi a zaman shugaban da ya jefa ƙasar nan cikin wani mawuyacin halin tattalin arziki, a musamman karya darajar kuɗin Najeriya da kuma fito da wannan shirin da aka fi sani da SAF tare da haɗin gwiwa da asusun IMF da Bankin Duniya.
To ai in ka duba wannan IMF ɗin, duk ƙasashen duniya ba ƙasar da bata yi amfani da shi ba. Wannan maganganun mutane ne. Ina ganin duk abubuwan da Babangida ya wannan ƙasar abubuwa ne wanda suke amfanin 'yan ƙasa. Abubuwan da suka taɓarɓare yanzu duk ba lokacin ba su taɓarɓare ba. Ka san duk abin da ka yi wani bai gani abin da ka yi zai soke ka. Amma ina ganin mulkin Babangida ni ban ga wani abu da abin suka a cikin mulkinsa ba.
Ko akwai wani darasi da kake ganin ya kamata a ce shugabannin siyasa na yanzu sun koya daga shi Janar Ibrahim Badamasi Babangida?
A har yanzu ai duk wani mutum ɗan Najeriya wanda yake neman mulki yana neman shawara ta ƙure ya kamata je inda Babangida. Kuma har yanzu in ka je a gidansa kowane lokaci za ga mutane suna zuwa can. Mutum ne wanda yake yana da basira babba, don shi ba zai abu nan sai ya duba ya mirɗa ya tabbatar da wannan abu in ya yi shi alheri ne sannan ya yi shi, ba zai yi abu kai tsaye ba. Shi yasa mutane suke ce mai ai Maldona da ko kuma ka zo ka ɓata mishi rai ko ka zage shi, shi ba zai zage ka ba, ba zai faɗa da kai, amma zai kira ka ce, ah, me na yi maka ne malam, mi adda maka, me kake so? To ya akwai abin da zai yi mishi, ba zai zo ya faɗa da shi ba, zai yi mishi ne saboda a zauna lahiya.
Alhaji Muhammadu Dodo Oroji kenan, wani dattijo a arewacin Najeriya. To makonni 3 da suka gabata wani rahoto da BBC ta yi game da korafin da malaman makarantun firamaren jihar Sokoto suka yi na rashin biyan su sabon albashi mafi kankanta na naira 70,000 ya jinyo gwamnatin jihar ta biya dukan malaman firamaren jihar albashin. Wasu malaman sun shaida BBC irin farin cikin da suka ji game da wannan alkawari da gwamnatin ta cika.
Ƙarin da gwamnatin jihar Sokoto muna, alhamdulillah, mun ji daɗi ko mun yaba. Domin can da baka kosan a ce malamin firamare yaki domin 75,000 ɗin nan insha Allah kowa same su.
Su malamai su samu ƙwarin gwiwa na su koyar da yara wanda ya kamata. Can kwanakin baya a malami ko kwana 5 5 ya ƙare, to yaya za a yi? Yana cikin damuwa kuma ya da yara.
To sai ku kasance da mu idan an jima a cikin shirin hantsi domin jin cikakken rahoton. Ga kuma Muhammad Abdu da labarin wasanni amma a taƙaice.
Kocin Liverpool Arne Slot ya doke Pep Guardiola gida da waje a bana a Premier League bayan da ƙungiyar Anfield ta yi nasara 2-0 a jiya Etihad. Tun farko City ta sha kashi a gidan Liverpool da cin 2-0 ranar 1 ga watan Disamba bara. Kenan Liverpool wadda take ta ɗayan teburi ta biyo City ta huɗu da tazarar maki 20. Irin haka ya faru a watan Yulin 2020 da Liverpool ta biyo City mai riƙe da Premier tazarar maki 20, sannan ta lashe babban kofin ta na Ingila. Ɗaya wasan na Premier League da aka yi, Newcastle United ce ta koma ta biyar ɗin teburi da maki 44 sakamakon da ta yi nasara akan Nottingham Forest da cin 4-3 da kyar da gumin goshi. Sai dai Forest ta ci gaba da zama ta ukun teburi yayin da Arsenal wadda ta yi rashin nasara ɗaya mai ban haushi a nan West Ham United Emirates a ranar Asabar tana nan a matakin ta na biyu. Amma da tazaran maki 11 tsakani da Liverpool mai shirin lashe Premier na 20 jimilla. A jiya Real Madrid ta yi nasara kan Girona da cin 2-0 a gasar La Liga. Kenan ta ci gaba da zama ta biyun teburi da maki 54. Barcelona ce kan gaba wadda ta doke Las Palmas ranar Asabar da maki iri ɗaya da na Real Madrid mai riƙe da kofin bara. Atletico Madrid ce ta uku da tazarar maki ɗaya tsakaninta da Real da kuma Barcelona. A ƙarshen mako Andrei Rublev ya lashe gasar tennis ta Qatar Open kuma karo na biyu bayan da ya caskara Jack Draper da cin 7-5 da 5 da 7 da 6 1 a Doha.
Wasa na 34 da ya nasara kuma kofi na 17 a ATP Tour. Sai dai na farko tun bayan na mayin bara da ya lashe ATP Masters a Madrid. Ya taba zama zakara a Doha 2020. Daga ƙarshe, shugaban ƙungiyar dambe na IBA Umar Kremlev ya ce yana da aniyar sake haɗa dambe karo na uku ajin matsakaita nauyi tsakanin Dmitry Bivol da Artur Beterbiev a Moscow. A jiya Bivol ya ɗauki fansa a wasa na biya Saudi Arabia, an fara doke shi a watan Oktoban bara wasan farko. Bivol ya yi nasara a damben da ya ƙayatar a Riyadh da maki 114 da 114 da 116 112 da kuma 115 da 113.
Ta gaida Muhammad Abdu wanda zai sake dawa a shirin hantsi da cikakkun labaran wasannin. To masu sauraro, iya abin da ya so kenan a cikin shirin wanda Raliya Zubairu ta haɗa shi, Lawal No Suleiman ya sada ni da ku, a gaida sauran abokanan aiki. Badriya Tijjani Kalarawi ke sallama da ku daga nan sashen Hausa na BBC, sai nan da minti 30 a shirin hantsi da yarda Allah.